Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce ta gano wani yunƙuri daga wani kamfanin haƙar ma'adinai mai suna Jupiter Limited, wanda take zargi da shirin ƙaddamar da kamfen na ɓata sunan Najeriya a daidai lokacin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyarar aiki zuwa ƙasar Birtaniya. Zargin na ƙunshe ne cikin wani rahoto da Ma'aikatar Ma'adinai ta Najeriya ta fitar, inda ta bayyana cewa yunƙurin na da alaƙa da taƙaddamar da ta biyo bayan soke wasu lasisin haƙar ma'adinai a ƙasar. A cewar ma'aikatar, ana zargin kamfanin tare da wasu masu goyon bayansa da shirin yaɗa bayanai da ba su da tushe game da ɓangaren haƙar ma'adinai na Najeriya domin ɓata sunan gyare-gyaren da gwamnatin ke aiwatarwa tare da yaudarar al'ummar duniya kan dalilin soke wasu lasisi a fannin. Cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga ministan ma'adinai Segun Tomori ya fitar, ya ce zargin cewa Najeriya ta ƙwace wani aikin haƙar lithium mallakin Birtaniya ta hanyar amfani da jami'an tsaro ba gaskiya ba ne. Tomori ya ƙara da cewa gwamnatin Najeriya ba ta da wata alaƙar doka ko ta kwangila da wani kamfani mai suna Jupiter Lithium, yana mai jaddada cewa dokokin haƙar ma'adinai na Najeriya ba su amince kamfanonin ƙasashen waje su riƙe lasisin haƙar ma'adinai kai tsaye ba. Rahotanni sun nuna cewa a farkon makon nan, mai baiwa ministan shawara na musamman kan harkokin sadarwa Kehinde Bamigbetan ya wallafa martani mai ƙarfi kan wani rahoton ƙwace lasisin aikin British Lithium da ke yawo, wanda ma'aikatar ta ce cike yake da bayanan ƙarya. A cewar ma'aikatar, takaddamar ta samo asali ne daga soke wasu lasisin haƙar ma'adinai na kamfanin Nigerian Basin Mining Limited, wanda ake dangantawa da wani ɗan ƙasar Australia, Steve Davis, wanda ake zargi da jagorantar wasu kamfanonin haƙar ma'adinai da ke aiki a Najeriya. Ma'aikatar ta ce an soke lasisin ne bayan kamfanin ya kasa cika wasu muhimman wajibai da suka haɗa da biyan kuɗaɗen da doka ta tanada a ƙarƙashin dokokin haƙar ma'adinai na Najeriya. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.